إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yanzu lasariya ta Lahadi, daidai da 12 ga watan Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na da shekara 1447, daidai da 1 ga watan Mars shekara ta 2026, a wannan masallacin Kabama. Wannan shine karatu na 398 a cikin jerin giya na tafsirin Alƙur'ani, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke tafsiri a cikin Suratul Baqara ƙarƙashin aya ta 243 har zuwa aya ta 245, a inda Ubangiji Ta'ala yake buga mana misali da kawo mana tarihi na mutanen da suka guje, suka fita daga cikin gidajensu, suna masu gujewa annoba. Tsammaninsu wannan guduwan da suka yi da fitan da suka yi daga gidajensu zai ƙara wa rayuwarsu tsawo. Don haka Ubangiji Ta'ala sai ya tabbatar ya gudanar da ƙudurin shi a kansu ta hanyar da ya kashe su, sa'an nan daga baya Allah sai ya raya su. Sa'an nan Ubangiji Ta'ala yake zabarsuwa akan cewa lallai ai jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah, sani cewa Ubangiji Ta'ala mai dukkanin ji ne kuma masani ne. Har Allah Maɗaukakin Sarki yake sanar da mu akan cewa jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah ba zai yiwu ba fa sai da jihadi, afwan, sai da dukiya. Shine Ubangiji Ta'ala yake cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasana, wanda waɗannan ayoyin guda uku za a maimaita karatunsu, sai mu ci gaba da karantu fawaid ko masail daga cikin littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an, daidai abin da ya sauwaka. Sa'an nan kuma sai mu ci gaba da fassara sauran ayoyi da suka biyo gaba. Ubangiji Ta'ala ke cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Ubangiji Ta'ala ke cewa alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, shin baka ga waɗannan waɗanda suka fita daga gidajensu ba? Wa hum ulufun, su dubunnai ne, hadara al-maut, domin gujewa mutuwa. Fa Qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. Ubangiji ta'ala sai ya ce musu su mutu, sai suka mutu kuma Allah madaukin sarki ya raya su. Inna Allah la zu fadlin 'ala nas, lallai Allah madaukin sarki ma'abucin falala ne ga mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafiya yawan mutane ba sa gode wa Allah madaukin sarki. Wa qatilu fi sabilillah, lallai ku yi jihadi wajen ɗaukar kalmar Allah. Wa'lamu, sa'annan ku sani, anna Allah, lallai Allah, sami'un alim, wanda yake mai dukkanin ji ne sannan kuma mai dukkanin ilimi. Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, wane ne zai ba wa Allah maɗaukin sarki rance, rance kyakkyawa, fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah maɗaukin sarki ya ruɓanya mishi riɓi mai yawan gaske. Wallahu yaqbidu, Allah maɗaukin sarki shine wanda yake danƙe arziki, wa yabsutu, kuma shi ke shimfiɗawa, wa ilaihi turja'un, gaba ɗaya zuwa ga Allah maɗaukin sarki za ku koma. Fassara ayoyin nan mun karanto tiryan tiryan daga littafin Umdatu Tafsiri an al-Hafiz Ibn Kathir, sannan kuma mun karanto wasu mas'aloli daga cikin littafin Aljami'u li Ahkamil Qur'an na Imam Al-Qurtubi, Allah madaukin sarki ya gafarta musu gaba ɗaya. Har malam ya kawo mana tarihi na magabata na ƙwarai, yadda suke ciyar da dukiyoyinsu domin Allah. Musamman ya kawo mana tarihin Uthman da Affan, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mishi yarda, a lokacin da ya ba da kyautan dukiyan shi wanda ya kai raƙuma guda 300 tare da dukkanin dukiyoyin da suke ɗauke da shi, sannan ya ba da dinari 1000 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ji daɗin wannan kyauta, ya ji daɗin wannan sadaka na Uthman dan Affan. Manzon Allah ke cewa ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Wanda bayan nan malam ya ƙara kawo mana tarihin Abu Dahdah lokacin da ayan nan ta sauka, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce Ubangiji ta'ala yana neman mubasharanci, kuma Allah maɗaukin sarki mai arziki ne, mawadaci ne. Yake cewa ya manzon Allah, ina da gonaki guda biyu wanda duk duniya ban mallaki wani gona ba ko wani arziki ba fiye da waɗannan gonakin nawa guda biyu. Don haka ya manzon Allah, ka shaida cewa na ba da su don Allah. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama sai ya ce ka raba su biyu, ka ba da kyautan ɗaya ne, ɗaya kuma ka ajiye wa iyalinka domin rayuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mishi haka. Abu Dahdah yake cewa to ya manzon Allah, ka shaida cewa na ba da kyautan wadda ta fi girma a cikin gonakin nawa, wanda tana ɗauke da dabinai guda 600 a lokacin, ko bishiyan dabinai 600. Sai kasance Ummu Dahdah tana cikin wannan gonan, ita da 'ya'yanta suna katsan kayan marmari da dabinai suna shan ruwa. Sai zo ya sanar da ita cewa lallai ya ba da kyauta da sadakan wannan gona, don haka yi ta yi marmaza ta haɗa yaranta su bar wannan gonan. Sai take cewa madalla da irin wannan kasuwancin da ka yi. Mai riwaya yake cewa akwai dabinai a hannun 'ya'yanta da sauran kayan marmari da sauransu. Nan ta karkaɓe dabinan, ta anshe dukkan wani kayan marmari ta ajiye a cikin wannan gonan. Ta ce to mu je ɗayan gonan da ba a yi sadaka da ita ba. Wannan kyauta kenan da Abu Dahdah ya bayar a musulunci. To babban malami Imamul Qurtubi, Ubangiji ta'ala ya gafarta mishi, yake cewa al-muradu bil aya, wa qila, ya ce wasu malamai suke cewa wannan ayan da Ubangiji ta'ala ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, ya ce abunda ake nufi da wannan ayar, ya ce al-hathu ala sadaqa, Allah madaukin sarki yana kwaɓaitarwa ne akan a ba da sadaka, a ciyar fi sabilillah, wa infaqul mali ala al-fuqara'i wal muhtajina, sa'annan kuma mutum ya riƙa ciyar da dukiyar shi ala al-fuqara'i, akan waɗanda suke fakirai, wal muhtajin, da kuma waɗanda suke masu buƙata, wa tawsi'at alaihim. Sa'annan ayan nan har wa yau tana kwaɗaitarwa akan cewa a yalwata musu.
Idan Allah maɗaukin sarki ya baka rancen dukiya, to ka sani cewa wannan dukiyar akwai haƙƙi a kanta, imma haƙƙi na wanda yake wajibi ko kuma haƙƙi wanda yake mustahabbi. Wanda haƙƙin wajibi, duk mutumin da ya sarayar da shi bai bayar ba, lallai Ubangiji ta'ala ya tattala mishi azaba nau'i nau'i a kiyama. Sa'an nan kuma idan ma ciyarwa ne wanda yake na mustahabbi, sadaka wacce take ba wajiba ba, to Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama a hadisi sahihi yake cewa babu ranar da za ta fito ta faɗi face mala'iku biyu sai sun sauko. Mala'ika ɗaya yana addu'a: ya Ubangiji, duk mutumin da yake ciyarwa, yake sadaka, yake fitar da dukiyar shi a tafarkin Allah, ya Allah ka haɓaka mishi dukiyar shi, ka yi mishi albarka, ka tsara dukiyar shi. A lokaci guda ɗayan mala'ikan na addu'a akan cewa duk mutumin da shi kuma yake ƙanƙamo yana ruwa, cewa to Allah madaukin sarki ya lalata dukiyar shi. To shi yasa barku ji, wallahi tallahi sadaka ko na magungunan cututtuka iri-iri. Shi yasa Ubangiji ta'ala ke cewa allazina yunfiquna amwalahum ibtigha'a ridwanillahi wa tathbitan min anfusihim. Mutum ya nemi tabbaci akan kanshi, mutum ya kasance ya nemi tsari da kariya da dukiyan shi ko daga dukiyan shi, daga lalacewa, daga sacewa, daga abubuwan da suka shafi nau'i na halaka. To sadaka na maganin dukkan waɗannan musifu da ke tunkarar dukiya. To shi yasa malam yake cewa a nan wannan ayar kai tsaye, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, aya ce da take kwadaitarwa, take zaburaswa akan cewa lallai a riƙa sadaka, wa infaqul mali ala al-fuqara'i wal muhtajina, da kuma ciyar da dukiya akan waɗanda suke faƙirai, al muhtajina, da waɗanda suke kuma masu buƙata, wa tawsi'atu alaihim, sannan ka yalwata musu. In Allah ya baka, ka yalwata musu. Yake cewa fi sabilillahi bi nusratid din, ya ce sa'an nan kuma ka ciyar da dukiyanka a tafarkin Allah ta hanyar taimakon addini. Duk abin da ke buƙata na taimakon addini, to ka fitar da dukiyanka ka ciyar, Allah maɗaukin sarki zai tsaya maka. Malam ke cewa kana Allah subhanahu 'anil faqir bi nafsihi al-'aliyyati al-munazziha 'anil hajati targhiban fi sadaqah. Yace idan ka lura wannan ayar fa, Ubangiji ta'ala mawadaci ne, shine mai azurtawa, shine mamallaki, amma yake cewa wa zai bashi rance? Man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan. Muna fahimta? Targhiban fi sadaqa. Yace Allah madaukin sarki fa yayi wannan ne saboda targhiban fi sadaqa, ya kwadaitar, ya zaburas a ba da sadaka. Yace kama kana 'anil marid wal ja'i wal atshan bi nafsihi al muqaddisa 'anil naqa'is wal alam. Yace kamar yadda Allah madaukin sarki a wani hadisi yake cewa, muna fahimta, sai ya raba wanda za a ba sadakan zuwa gare shi. Muna fahimta? Misali abubuwa guda uku. Na farko alja'i wal marid wal atshan, mara lafiya da wanda yake mai jin yunwa da kuma wanda yake mai jin ƙishirwa. Malik fa fi sahih hadisi ikhbaran anillahi ta'ala, ya ce ka duba a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ba da labari daga Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ran tashin kiyama zai ce wa ɗan Adam: yabna Adam, maridtu falam ta'udni, wastat'amtuka falam tut'imni, wastasqaituka falam tusqini. Allah maɗaukin sarki zai ce wa ɗan Adam ran tashin kiyama, ya ce na yi rashin lafiya baka duba ni ba, na farko. Na biyu, na ne muka ciyar da ni baka ciyar da ni ba. Na uku, na ne muka shayar da ni baka shayar da ni ba. Qala ya rab, kaifa usqika wa anta rabbul alamin. Dan Adam sai ce ya Ubangiji, ta yaya zan shayar da kai alhali kai ne ubangijin halittu gaba ɗaya, kai ne mamallaki, kai ne mai dukiyar?
Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, istasqaka abdi fulanun falam tusqi. Ya ce a duniya bawa na wane ya nemi ka shayar da shi, kayi ruwa kaki. Amma innaka law saqaitahu wajadtu dhalika indi. Cewa ai yadda fassaran abun da yake shine da ka shayar da shi to da yau ɗin nan zaka riski ladanka a wajena. Haka kazalika wanda yake zuwa ya duba ɗan uwan shi ba shi da lafiya, Allah maɗaukin sarki tambayar da zai mishi sai ce, ya Ubangiji, ta yaya zan zo in duba ka kai wa anta rabbul alamin? Sai ce, ai bawa na wani a duniya yayi rashin lafiya baka je ka gaishe shi ba. Amma alimta, baka san cewa da ka je ka duba shi ba da ka samu ladanka yau a wajena? Haka zalika bawa na wani ya nemi ka ciyar da shi a duniya ka ki ciyar da shi, baka san cewa da ka ciyar da shi yau ɗin nan zaka samu ladan a wajena ba? To shi yasa ku duba wannan ayan da Allah madaukin sarki ya ce man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan, kamar wannan hadisin ne shine malam yake buga maka misali da shi. Malam yake cewa akhrajahu, yake cewa akhrajahu wa kadha fi ma qabl, akhrajahu Muslim wal Bukhari. Yace Imamu Muslim ya ruwaito wannan hadisin da Imamu Bukhari. Wa hadha kulluhu kharaja makhraj at-tashrif liman kana anhu targhiban liman khutiba bihi. To yanzu ku duba ku ga Ubangiji ta'ala cewa man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan, sai ce fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Har yau babban malami Imam Qurtubi sai ke cewa maka arrabi'a, mas'ala ta huɗu, ya ce yajibu 'ala al-mustaqrid raddul qard. Kai ɗin nan da zaka zo a baka rance, daga cikin abin da za a fahimta daga cikin ai Imam Qurtubi yake cewa da za a baka rance, ya ce to wajibi ne ka biya wannan bashi, ka mai da wannan rancen da aka baka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa matlul ghani zulmun, ya ce taurin bashi na mutumin da yake mawadaci zalunci ne. Kana da shi ba baka da shi ba, amma kana da tauri wajen a aishi bashin wani a hannunka, to zalunci ne. To a ƙarƙashin abin da Imamul Qurtubi ya ce za mu fahimta a ƙarshen ayan nan shine me? Dole ne duk wanda aka ba rance ko to ya mai da wannan rancen. Li'anna Allah ta'ala bayyana anna man anfaqa fi sabilillah la yudhi'u inda Allah ta'ala. Yace domin Allah maɗaukin sarki a nan ya bayyana cewa duk mutumin da ya ciyar fi sabilillah, ya ce to la yudhi'u inda Allah, wannan ciyar wanda ya ba za ta taɓa saraya ta tafi a banza a wajen Allah ba. Bal yaruddu thawab qat'an, Ubangiji ta'ala zai sakan yawo mutum akan wannan ciyarwa. Ka ciyar da dabino ne, domin ku duba hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk mutumin da ya ciyar da mai azumi, Allah madaukin sarki zai ba shi ladan mai azumin nan ba tare da an tauye wa mai azumin nan mai lada ba. To duk abin da zaka ciyar, dabino ka ba mai azumi, a ka zo ka shayar da wani ruwa ne, a sadaka ka bayar. Wallahi yanzu akwai wanda kila yi wani katafaren kyauta shekara 5, shekara 10, shekara 20 da ya wuce. La'alla Ubangiji ta'ala ya kaddara wannan kyautan da ka bayar shine sanadiyar shiganka aljanna. Kai ka manta kila, amma Allah maɗaukin sarki bai manta ba. Shi yasa inna Allah la yudhi'u ajra man ahsana amala. Duk mutumin da ya kyautata, wallahi Allah baya wulakantar ya sarar da ladan shi. To shine yake cewa Ubangiji ta'ala zai bayyana maka, ma'ana zai baka sakamakon abin da ka aikata, sakamakon sadakan da ka bayar. Wa abhamal jaza, ya ce kuma ku duba wani abu, Allah maɗaukin sarki sai ya ɓoye adadin ladan da zai baka. Ayan nan dai Allah cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasan, sai ce mai fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Abhamal jaza, sai Allah ya ɓoye lada biyu zai baka, a zai baka kaza ne. A wasu ayoyin Ubangiji ta'ala yake cewa kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kun ga misali Allah ya bayar nan fa. To a ƙarƙashin wannan sai ce wallahu yudha'ifu liman yasha'u.
Hadithin sahabi Abu Hurairah da muka karanta jiya, ake mishi tambaya, ya ce, "Ah, kana mamaki ne dan na ce Allah maɗaukin sarki zai baka lada 1000 su dubu? To na ma ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za a baka lada 2000 su dubu." Kun ga wannan kofan a buɗe take, ma'ana ba a tsuke adadin ladan da za a baka ba, ba iyakance ba. Ya danganci gwargwadon takawanka, gwargwadon tsoron Allahnka, gwargwadon yadda ka kyautata. Ubangiji ta'ala shi kuma sai ya rubanya, dama arzikin nashi ne. To don haka yake cewa wa fil khabari an nafaqatu fi sabilillah. A wani hadithin ya tabbata cewa ciyarwa a tafarkin Allah tudha'afu ila sab'ati mi'a wa akthar, ana ninka ta riɓi 700 wa akthar, da kuma fiye da haka. Alama ya ti bayanuhu fi hadhihi surati inda qawlihi ta'ala. Malam yake cewa kai a nan ma zan takaita maka bayani. Yace cikakken bayanin sai na zo maka bayani ƙarƙashin faɗin Allah, mathalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil. Yace duk wannan bayanin fa da Imam Al-Qurtubi yayi, ya ce kai bayani ma zaka same sai an zo ƙarƙashin wannan ayar. Allah ya kai mu lafiya. Yace shi yasa Ubangiji ta'ala yake cewa fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira. Sai ce al-khamisa, na biyar, thawabul qard azimun. Yace ladan da zaka samu idan ka ɗauki rance ka bayar, mana fahimta, azimun, yana da girma. Duk da cewa Ubangiji a ce ad'afan kathira, to malam zai ƙara bayyana maka. Kai bari ku ji, ka ga rance idan ka bayar da shi, kana bayar da rance ne idan za a dawo maka da shi. Ya gani misali ka ba da rancen ₦100,000, za a dawo maka da 100,000 ka. La'alla kuɗin da ke account ɗinka sun kai miliyan 100. In ka taɓa 100,000 ko miliyan 1 ka bayar da rance, za a dawo maka da shi bayan sati ɗaya, sati biyu, sati uku. Kun ga ba za ka ji komi a jikinka ba. Inda baka bayar ba ma, kuɗin haka za su ci gaba da kwanciya a cikin account ɗinka. To kuma idan ka bayar, za a dawo maka da shi. To kuma ka bayar ɗin, Allah maɗaukin sarki zai rubuta maka lada kaman ka ba da sadaka da kyautan wannan kuɗin ne ba. Kun ji wani falalan ba da rance kuma a duniya. Ba wai ka ɗauka ka bayar sadaka ba, a ka ba da rance. Ba da rance na da nashi falalan. Bari mu ji hadisi akan haka. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Malam ke cewa li anna fihi tawsi'atun 'ala al-muslim wa tafrijan anhu. Domin duk mutumin da ya zo yana so ka bashi rance, to ya shiga matsatsi ne. To in ka ɗauka ka bashi, wani irin nauyi ne ka sauke mishi. Akwai wanda zai zo ya ce maka wallahi gidan hayan shi ya ƙare, rent ɗin da ke ya ƙare, yana facing ɗin threat, za a iya zuwa a fidda kayan shi kowane lokaci, a wulaƙanta shi, a wulaƙanta iyalin shi. Kaga idan ka ɗauko rancen 250,000 ko 500,000 ka bashi, ba fa kuɗin ba ne, a ka cece shi, ka ceci iyalin shi, ka ceci 'ya'yan shi, ka rufa mishi asiri, sa'an nan kuma ka faranta mishi. Saka farin ciki a zuciyar musulmi wallahi ba ƙaramin daraja ba ne ba. Ko kuma mutum ya zo ya same ka ya ce gashi yana semester ƙarshe ne a makaranta, ba shi da yadda zai iya biya kuɗin makaranta, idan bai biya bai shiga matsala, don haka ka taimaka mishi da rance ya biya kuɗin makarantar shi. Kaga idan ka ɗauko ka bashi, ba fa wannan 500,000 ɗin ko miliyan 1 ɗin ko kaza ba ne, a ka taimake shi har gaba ɗaya rayuwar shi ne, saboda ilimi ne zai samu da zai amfana wa kanshi. Shi yasa zukatanmu su zama suna da taushi, mu zama muna da tausayi, mu zama muna da hangen nesa. To shine malam yake buga hadisi, yake cewa, yake buga mana misali kai tsaye da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa qala haddathana Muhammad bin Khalaf al-Asqalani qala haddathana Ya'la qala haddathana Sulaiman ibn Yasir an Qais bin Rumi qala kana Sulaiman ibn Adnan yaqbidu Alqamata 1000 dirham ila ata'i. Cewa Sulaiman ibn Adnan ya kasance yakan ranta wa Alqama Dirhami 1000 kafin kuɗi su shigo mishi sai ya maida mishi. Muna fahimta, kaman daily routine ne. Ai kusan duk ɗan albashi ya san wannan, haka ne? Akwai wanda musamman suke da waɗanda suke sayayya a wajensu. Kafin a biya albashi sai je ce to ai shopping ɗin kaya, ɗauki kaza, a ɗauki kaza, a ɗauki kaza. Wanda albashin na shigowa sai a yanke a ce to wani a kai mishi, wani a kai. To wannan rancen da ake bayarwa, wallahi ba ƙaramin daraja ba ne, ba ƙaramin falala ke da shi ba. Ku masu bayarwa kuna da falala, sannan wanda suke ansa su biya su ma suna nasu falalan. To kun ga shi wannan ya kasance yana ranta mishi dirhami 1000. Falamma kharaja ata'uhu taqadaha minhu. Yace lokacin da kuɗin shi suka fito sai ya kasance zai je ya biya shi. Muna fahimta, washtadda alaihi qada'u. Sai kasance wata rana sai ya samu matsatsi wajen ya biya. Faka'anna Alqama ghadiba. Kai ka ce Alqama ya yi fushi ne. Famakatha ashhuran thumma atahu faqala. Da ya dan samu jinkiri bai biya ba sai ya shiga damuwa, sai ya tsaya watanni bai zo ya anshi wannan kuɗin ba. Muna fahimta, bai ƙara zuwa ya ce a ƙara ranta mun ba saboda an samu jinkiri a karon farko. Sai ya ɗebi watanni bai zo ya anshi wannan kuɗin ba. Thumma atahu faqala, bayan shuɗewar watanni sai ya ƙara zuwa wajen Sulaiman ibn Adnan, sai ya ce mishi aqridni alfa dirham ila ata'i. Ya ce na dawo ka ƙara bani dirhami 1000 rance. Qala na'am wa karamatan ya umma Utba, hati tilka al-kharita al-makhtuma allati indaki. Lokacin da Alkama ya koma wajen shi yana neman a bashi rancen dirhami 1000 ɗin nan, sai ya ce wa matan shi Ummu Utba, ya ce miƙo min wancan jakar wacce take a kulle wanda ke wajenki. Qala faja'at biha, sai ta zo da ita. Faƙala, sai ke cewa amma wallahi innaha ladarahimuka allati qadaitani ma harraktu minha dirhaman wahida. Yace kaga yadda ka kawo waɗannan dirhami 1000 ɗin last time da ka zo ka biya, ya ce to haka suke, ban taɓa komai a ciki ba. Yadda ka kawo su dama ba na buƙatar su, ajiyewa na yi. Qala falillahi abuk ma hamalaka ala ma fa'alta bi. Yace a'a, abun mamaki, ka bani hujja, me yasa ka aikata abin da ka aikata mini? Qala ma sami'tu minka. Yace a'a, kai fa ka karantar da ni hadisi, ai abin da ka karantar da ni shi yasa na aikata haka. Qala ma sami'ta minni. Yace me kan na karantar da kai, me ka ji daga gare ni? Qala sami'tuka tadhkuru an Ibn Mas'ud. Yace na ji kana hadisi ne daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama qala, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min muslimin yaqridu musliman qardan marratayn illa kana ka sadaqatiha marratan. Yace domin na ji ka ce Abdullahi dan Mas'udin ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa babu wani musulmi wanda zai ɗauki bashi ya ba musulmi sau biyu. Muna fahimta, illa kana ka sadaqatiha marratan, sai ya kasance kamar sadaka ya bashi. To kun ga wannan kuɗin da ya ɗauka ya bashi su sau biyu, muna fahimta, sai fasar cewa dirhami 1000 da ya maida mishi sai ya ajiye shi ya ba su su dama. To dama kuma da ya ƙara dawa sai ya ɗauki wannan dirhamin sai ya ƙara bashi rance. To kun ga sai ya zama kamar sadaka ne gare shi. Ya ce ai wannan hadisin kai karantar da ni. Shi kuma sai ya kasance ya yi haka dan me? Dan ya samu falalan hadisin. Yake cewa qala kadhalika anba'ani Ibn Mas'ud. Yace tabbas kai gaskiya, haka sahabi Abdullahi dan Mas'udin ya bani labari. As-sadisatu, mas'ala ala ta shida.
Qardul adamiyyi lil wahid wahid. Yace idan ɗan adam ya nemi rance a wajenka, idan ₦10 ne, muna fahimta, to ₦10 nan zai maido maka. Ai ya ruddu alaihi mithla ma aqradahu. Ka'idan shine kada a ƙara ko sisi. To ai dama ku sani, Ubangiji ta'ala ke cewa wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisara wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ya ce idan ma an yi yarjejeniya na cewa wani zai biya ka bashi lokaci kaza, muna fahimta, sai ya kasance zu usra ne, ya samu kanshi a matsatsi, sai Allah ce fa nadhiratun ila maisara, sai a ƙara buɗa mishi a ce je ka idan ka samu ka kawo. Sai Allah ce wa anta saddaqu khairul lakum, kai in ma kuka yi mai sadaka kuka ce gashi kyauta ne, ya fi zama alheri gare ku. To dan haka idan ka je cin bashi, kada ka yadda a ma sharadi. Wa ajma ahlul ilmi ala anna istiqrad ad-dananir wad-darahim wal-hinta wash-sha'ir waz-zabib wa kullu ma lahu mithlun min sa'ir al-at'ima ja'izun. Yake cewa malamai sun ijma'i akan cewa duk abin da za a iya ba da rancen shi ko bashin shi ko aran shi, kamar misali dinari, kamar misali dirhami, kamar misali alkama, kamar misali dabino, kamar misali zabibi, kamar misali sha'ir, duk idan za a iya bayarwa a kwatanta a auna keji nawa ne, kilo nawa ne, tiya nawa ne, mudu nawa ne, to ya halatta aibe a ba da aran shi. Muna fahimta? Ya ce wa ajma'al muslimuna naqalan an nabihim sallallahu alaihi wasallam, ko musulmi sun yi ijma'i wanda ijma'in nan suka nakalto daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna ishtiraq ziyada fi salfi riban, cewa idan aka yi sharaɗi akan cewa na baka rancen ₦5,000, in ka tashi dawowa za ka bani ₦5,200, to duk abin da ya ƙari akan nan menene? Riba ne. In aka sa sharaɗi. Wanda wallahi barkuji akwai waɗanda wallahi tallahi da riban nan suke rayuwa. Kana zaune salin alin kawai mutum ya je ya rijistar kamfani, ya buɗe katafaren shago, ya samu ₦100,000, ya sa a rarraba wa mata. In aka raba musu ₦2,000 a gidajensu ko ₦5,000 5,000, in sun tashi dawowa da shi su riƙa dawowa da naira 5,500. Wallahi tallahi wannan ƙarin riba ne, ƙarin nan riba ne. A sharɗinta har fom za a cike ba fom, a ce ai fom ɗin nan ₦5,000, ta ɗauka za ta dawo da ₦100,000 kaza, ta ɗauka za ta dawo da naira kaza, ta ɗauka za ta ba da naira kaza. Ko kuma a zo a ci bashi. So da yawa wasu kan tunkare ni akan cewa wai suna so su ji bashi a wanda zai ba su bashin ya yadda zai ba su ₦30,000,000, amma ɗan kasuwa ne shi, yana harkar kasuwanci ne, shi ɗan canji ne, shi ɗan wane ne. Idan ya ba da kuɗin shi wata 6 za a tying down capital ɗin shi. Don haka gaskiya shi ba yana cewa a sharɗanta ba, amma dai muna fahimta, amma dai su faɗin nawa za su bashi in sun tashi dawowa. Wallahi ka ci riba. Allah za ka yi wa hila. Muna fahimta, hila ce. To bari ku ji wani bambancin, amma fa yana da bambanci da ba sharɗanta ba, bai gaya maka ba. Kai ne misali ka ci bashin shi ₦500,000, kuma ka ji daɗin bashin nan da ya baka, sai ya kasance ka samu kuɗi da yalwa, da ka zo bashi sai ka bashi ₦500,000 ɗin, sai ka ce ga 50,000 wannan kyauta na baka ko kyautata maka ne. To kun ga akwai bambanci tsakanin wancan da aka yi sharaɗi da kuma wannan da a muradin kari Ka ɗauka ka bayar. To yanzu misali mutumin da zai zo ya ce shi kasuwanci yake da kuɗin shi, don haka ga ₦500,000 zai bayar, amma idan ta yi sati ɗaya ko sati biyu gaskiya za a yi tayin ɗin shi da don haka faɗi nawa za ka ba shi, shi ne ba ya tilasta ba. Tsakani da Allah wannan riba ce ko ba riba ba? An sa sharadi. Shi yasa asali fa sai mutum ya shiga masifa ne sannan me zai ci bashi. Ai kana da kuɗi ba za ka ci bashi ba. Shi yasa wasu ke cewa to ai mutum ya shiga bala'i, ya shiga masifa, ya shiga tattalin kaza, ya shiga ai asali bashi ai dole ka shiga matsatsi ne sannan ne zaka ci bashi. Ai kana buƙata ne zaka ci bashi. To shine malam ke cewa anna ishtiraq ziyada fi salfi riban. Duk mutumin da ya zo ai sharadi na cewa za a ƙara maka wani abu, to riba ce. Walau kana qabdatan min ilfin kama qala Ibn Mas'ud aw habba wahida. Yace ko da misali a ce yanki ne, abu ne kawai ƙarin hannu kai ko abu ne ƙwara ɗaya kace za ka ƙara akai, akai sharaɗin ka ƙara, to wannan riba ce. Yake cewa wa yajuzu an yarudda afdal mimma yastaslif idza lam yushtarat dhalika alayhi. Yace amma ku kiyaye, in ba a yi mishi sharaɗi ba, in babu sharaɗi, to ya halatta shi a muradin kanshi ya ba da abin da muna fahimta ya fi wanda ya ranta. Ya halatta a muradin kanshi ba sharaɗi ba. Li'anna zalika min babil ma'ruf, domin wannan na daga cikin babi na kyautatawa. Istidlalin bi hadithi Abi Hurairah fil bikr, saboda kafa hujja da hadithin sahabi Abu Huraira cewa inna khiyarakum ahsanukum qada. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna khiyarakum, mafiya alherin cikinku su ne waɗanda suke af me yake cewa ahsanukum qada, su ne suka fi kyakkyawan ba da bashi biya. Kuma gashi ya ƙara kafa hujja da hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya rancen wata dabba, da ya tashi mayarwa sai ya mayar da dabban da ta fi ta girma da komai, sallallahu alaihi wasallam. Kun ga wannan na daga cikin mai kyautatawa, ba sharadi aka yi ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. To bayan da malam ya kawo mana wannan aya, man dhallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ba mu labarin wasu al'umma wanda waɗannan al'umman sun zo ne bayan wafatin Annabi Musa. A lokacin sun shiga halin kunci da halin takura ta hanyar da ake gana musu azaba. To sai ya kasance suka taru suka ce wa annabinsu ya naɗa musu wani sarki ko wani jagora wanda zai jagorance su domin su yaƙi a tafarkin Allah, saboda an fitar da su daga gidajensu, sa'an nan kuma an ribace 'ya'yansu sun zama bayi. Ubangiji ta'ala sai ya wajabta musu yaƙi, aka naɗa musu ɗan jagora, aka naɗa musu sarki wanda zai jagoranci wannan yaƙi. To sai ya kasance kuma mafiya yawa daga cikinsu sai suka juya baya. Wannan ayan har wa yau tana zaburar da mu akan jihadi, wanda za a karanta waɗannan ayoyi jeren giyansu sai mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala yake cewa alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له بعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله.
بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Ubangiji ta'ala yake cewa alam tara ila al-mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa. Shin baka ga waɗannan mutanen da suke masu ɗaukaka, al-ashrafu minan nasu ne al-mala. Shin baka ga waɗannan mutane waɗanda suke masu ɗaukaka min ba'di Musa, bayan wafatin Annabi Musa, ma'ana min bani Isra'ila, daga cikin 'ya'yan Isra'il, min ba'di Musa, bayan wafatin Annabi Musa, idh qalu li nabiyyin lahu, a yayin da suka ce wa annabinsu, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, cewa ka roƙi Ubangijinka ya turo mana da wani mai mulki, wani shugaba, wani jagora, nuqatil fi sabilillah, wanda zai jagorance mu wajen yin jihadi a wajen ɗaukar kalmar Allah. Qala lahum, ko qala, sai kita hal asaitum, cewa me kuke gani, in kutiba alaikumul qitalu, la'alla fa idan an wajabta muku wannan yaƙin, Allah tuqatilu, cewa ba za ku yi yaƙin ba. Qalu, sai suka ce, wa malana, me zai hana mu, me zai sa Allah nuqatila fi sabilillah, cewa mu ƙi yaƙi wajen ɗaukar kalmar Allah, wa qad ukhrijna min diyarina, alhali an riga an fitar da mu daga gidajenmu, wa abna'ina, kuma an kame 'ya'yanmu an mai da su ribatattun yaƙi. Falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin da aka wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka juya baya suka bijire, illa qalilan minhum, sai 'yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimi, lallai Allah maɗaukin sarki masani ne akan dukkanin azzalimai. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu ya ce musu, inna Allah qad ba'atha lakum taluta malika, Allah maɗaukin sarki ya anshi roƙonku, ya turo muku Taluta a matsayin jagora. Qalu, sai suke cewa, anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya za a bashi mulki bayan shi ba ɗan sarauta ba ne, wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu muka fi shi cancanta da wannan mulkin, walam yu'ta sa'atan min al mal, kuma gashi talaka ba a bashi komi na yalwan dukiya ba. Qala, sai annabin nan nasu yake cewa, inna Allaha astafahu alaikum, lallai Allah madaukin sarki shine wanda ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism, kuma Ubangiji ta'ala ya bashi yalwa na ilimi da kuma abin da ya shafi girman jiki a kanku. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u, lallai Allah yana ba da mulkin shi ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, lallai Allah madaukin sarki mai yalwa ne, sa'annan kuma masani ne. Wa qala lahum nabiyuhum, Sai annabin nan nasu ya ce da su, inna ayatan mulki, daga cikin alamomin da za ku tabbatar da gaskiyan cewa Allah ya turo shi, an ya'tiyakum tabutu, shine zai zo muku da wani akwatin nan, fihi sakinatun min rabbikum, akwai nutsuwa daga wajen Ubangijinku, min rabb wa baqiyatun, da kuma ragowa da athari, mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, na kayan gado wanda Annabi Musa ko iyalan Musa da iyalan Haruna suka bari, tahmiluhul mala'ikatu, mala'iku suke riƙe da shi. Inna fi dhalika la ayatan lakum, lallai a tattare da wannan akwai wata aya gare ku, in kuntum mu'mini, in har kun kasance mu'mine ne ku. Faɗin Allah maɗaukin sarki, alam tara ilal mala'i, ba ku ga waɗanda suke jagorori ba, shugabanni, manya-manyan mutane, min bani Isra'ila, daga 'ya'yan Isra'il, wanda wane ne Isra'il? Shine Annabi Yaqub, wanda a farko-farkon tafsirin wannan ayar mun faɗi su wane ne Banu Isra'ila, kuma mun ji kashe-kashensu, kuma mun ji tarihinsu, kuma mun ji yadda suka yaɗu a cikin duniya har zuwa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, yadda suka hayayyafa da zurriyansu da yadda suke a cikin duniya. To Ubangiji ta'ala ya ce alam tara ilal mala'i. To babban malami Ibnu Kathirin a cikin Umdatu Tafsir yake cewa wa kana zalika fi zamani Dawud alaihi salam. Cewa wannan al'amarin ya kasance lokacin Annabi Dawud ne, Ubangiji ta'ala ya ƙara mishi aminci. Wa qad kana baina Dawud wa Musa ma yanifu an alfi sana. Yace tsakanin Annabi Dawuda da Annabi Musa akwai kusan, muna fahimta, tseratayya na shekaru 1000 a tsakaninsu. Wane ne zo farko? Annabi Musa. Muna fahimta? Wanda daga baya sai Annabi Dawud ya zo. To don haka a tsakaninsu akwai tseratayya ko kuma tsawon lokaci da ke tsakanin wafatin Annabi Musa ko zamanin Annabi Musa da Annabi Dawud akwai kusan shekara 1000. وقد أوحى الله إلى ذلك النبي من بني إسرائيل. Sannan wannan annabi Allah Maɗaukakin sarki ya mishi wahayi min bani Isra'ila, cikin bani Isra'il. To anan wa amarahu bid da'wati ilayhi wa tauhidi, cewa abinda annabin nan Allah ya umurce shi da ya musu wa'azi akai shine bid da'wati ilayhi, cewa Allah maɗaukin sarki ya mishi wahayi ne akan ya kira zuwa ga tafarkin Allah, wa tauhidihi, sa'annan kuma cewa su bauta wa Allah shi kadai. Fada'a bani Isra'ila, wannan annabin sai ya da'awa zuwa ga bani Isra'ila, yana ta kiransu, yana musu wa'azi. Faƙala lahum an-nabiyyu ko faɗalabu minhu an yuqima lahum malikan yuqatiluna ma'ahu a'da'ahum. Dan haka su da kansu sai suka nema daga wajen wannan annabin cewa ya roƙa musu Allah maɗaukin sarki a naɗa musu wani mai mulki, yuqatiluna ma'ahu a'da'ahum, wanda za su yaƙi abokanan adawansu tare da shi a ƙarƙashin shi, shine zama jagora. Muna fahimta? To idan kuka duba wannan al'amarin, bani Isra'ila asalin da'awa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da a yi musu shine tauhidi da aƙida. Wanda idan kuka duba abin da ya faru tun lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ai ya kasance a wannan lokacin Annabi Yaqub, wanda shine uban su gaba ɗaya, ‘ya'yan shi su 12 ne.
Wanda 'ya'yan nan nashi 12 ya kasance akwai Annabi Yusuf a cikinsu. Kun san tarihin Annabi Yusuf, irin faman da ya da waɗannan 'yan uwan nashi, tun kan abin da ya shafi hassadan da suka yi mishi, da kuma har suka yi yunƙuri su kashe shi ta hanyar jefa shi a cikin rijiya, sai wannan sai ya zama alheri gare shi. Mahaifinsu Annabi Yaqub yana musu wasiya tun a lokacin akan cewa su bauta wa Allah shi kadai. Shine Ubangiji ta'ala ya kaito mana cikin Suratul Baqara, insha am kuntum shuhada'a idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Suka ce qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimun. Wannan alkawarin da suka yi wa Allah kenan ta hanyar mahaifinsu Annabi Yaqub. Shine Ubangiji ta ala ce am kuntum shuhada, ko kuna nan ne kun halarci lokacin da in hadara Yaqub al-maut, a lokacin da mutuwa ta halatto wa Annabi Yaqub, in qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, a lokacin da ya ce wa 'ya'yan shi me za ku bauta muwa in na mutu? Qalu, sai suka ce na'budu ilahaka, za mu bauta wa Allahnka ne, ubangijin da ya halicce ka, wa ilaha aba'ika, kuma za mu bauta wa Allah ubangijin iyayenka wanda suka bauta muwa, Ibrahima, za mu bauta wa ubangijin Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, za mu bauta wa ubangijin Annabi Isma'il, wa Ishaqa, za mu bauta wa ubangijin wa Ishaqa, ilahan wahidan, shi kadai za mu bauta muwa, ba za mu shirka da shi ba, ba za mu ce wane ɗan Allah ba ne, ba za mu ce wane Allah ba ne, wa nahnu lahu muslimuna, kuma shi kadai za mu sallama muwa. To amma ku duba abin da ya faru da Fir'auna ya zo, sai ya kasance waɗancan mutanen asali 'yan Misra sai suka ringa sidelining ɗin mutane waɗanda suke na Annabi Yusuf da waɗannan, suna ganin cewa duk wanda ya zo ba a cikinsu yake ba, muna fahimta, ba zurriyansu ba ne ba, to tabbas ba za su ba shi sakewa ba. Har abin da ya faru ya faru tsakanin Fir'auna da Annabi Musa, wanda Allah maɗaukin sarki ya turo Annabi Musa kuma aka kuɓutar da Bani Isra'ila ta hanyar wa Annabi Musa, domin Fir'auna ya kasance na gana musu azaba, yudhabbihuna abna'ahum wa yastahiyuna nisa'ahum. Da zarar an yi haihuwa a cikinsu to sai ya kashe ɗan, in namiji ne ya kashe shi, in mata ne ya ba su da ransu. To waɗannan mutanen fa haka suka ci gaba da rayuwa. Ku duba yadda Annabi Musa ya fama da su tun lokacin da inna Allah ya murkum an tadhbahu baqara. Suna da mugun nufi da ta'annuti ga annabawan Allah. Ku duba suka mai da abin izgilanci, suka mai da shi izgilanci. An ce ku yanka sa, kuka zo kuka ce menene launinta, wace iri ce, kaza kaza. Allah maɗaukin sarki ya dinga kuma ba su wahala. Daga ƙarshe fadhabahuha wa ma kadu yaf'alu. Aka zo aka sa musu abinci, suke cewa qalu du'u lana rabbaka, afwan, sai suke magana akan cewa su fa ba su yadda ba Annabi Musa ya kira Allah, suna so su ga Allah kiri da muzu. Muna fahimta ya ayan take? Nara Allah jahratan, aya lan nu'mina laka hatta nara Allah jahratan, cewa ba za mu imani da kai ba har sai mun ga Allah kiri da muzu. Wannan ya zo ya wuce. Suka zo suka ce abincin da ake saukar musu su ya ishe su. Ubangiji ta'ala ce a tastabdiluna allazi huwa adna bil ladhi huwa khair ihbitu misr fa inna lakum ma sa'altu.
An zo an tattare an cikin masu wannan, an keɓance masu hankali, suka zo suka ce mishi ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Suka suna bautar ɗan marƙi da gumaka, suka ce su ma a zo a sa musu allon gunki su bauta mishi kamar yadda waɗancan suke da alloli da yawa. Abubuwa da yawa na ta'annutin Bani Isra'ila, kuma gashi Allah maɗaukin sarki ya musu baiwa, ya turo annabawa masu ɗimbin yawa a cikinsu. Shi yasa idan kuka ga har yanzu abubuwan da ke faruwa na bala'in yaƙe-yaƙen da ke faruwa ta hanyar Bani Isra'ila, har yau abin na faruwa har yau ɗin nan. Shi yasa Ubangiji ta'ala idan yana magana su a cikin Alƙur'ani, za ku ji yana cewa me? Ku ɗin ku, ai yana nufin sun bi tafarkin kakanninsu. Yanzu ku duba abin da ke faruwa tsakanin Isra'il da Iran, wanda Amerika ita ce uwar rura fitinan, kuma idan an yi an yi sai ta koma gefe. Idan kuka duba abin da ke faruwa musamman tsakanin Isra'il da Filistin, irin kisan ƙare dangi da suke wa Falastinawa, a yini guda sai a iya kashe mutane dubunnai, a ce an zubar da mutane 100,000 a lokaci ɗaya, 30,000, 40,000, an jikkata wasu, wasu suna asibiti, wasu suna kaza, an rufe kasuwanni, an rufe makarantu, an rufe asibitoci, babu kwanciyar hankali da limana kwata-kwata. Amma fa a wajen America wannan fa ba zalunci ba ne. A wajen America ba wannan ba zalunci ba ne. Yanzu abin da yake zalunci a wajen America shine idan kai musulmi ne aka yi maka attack sai ka kare kanka, to ka zama azzalimi. Wanda wannan tarihin duniya haka ya shaida. Duk wanda yake ganin ba haka ba ne, to ya fi son zuciyar shi. Yanzu idan kuka duba abin da ya faru, menene ya janyo faɗin da rikicin cewa Iran ba za ta mallaki nuclear weapon, makami na ƙare dangi ba za ta mallaka ba? Ita ce kaɗai ƙasa wadda ya cancantu ta mallaka, wadda a duniya wasu ƙasashe ne suka mallaki waɗannan makaman. To America ita a wajenta duk wata ƙasa ta musulmi da za ta mallaki irin waɗannan makaman to barazana ne gare ta, barazana ne gare ta. Sa'an nan bari ku ji, wallahi ku je ku bincike ku gani. A ɗan iya binciken da na yi da kuma abin da na saurara shine duk duniya babu inda ake bautan Allah Maɗaukakin sarki aka samu mutane masu yawa masu addini masu bin sunnar Manzon Allah kamar Afirka. A Afirka babu kamar West Africa, a West Africa babu kamar Najeriya, kuma a Najeriya babu kamar arewacin Najeriya, babu. Shi yasa duk inda ka shiga za ka ga 'yan Najeriya, duk inda ka je sai ka ji labarin Najeriya. Allah ya albarkaci ƙasar da addini, kuma ya albarkaci ƙasar da 'yan gani kashe na sunnan manzon Allah, kuma ya albarkaci ƙasar da freedom na addini. Wallahi kun karanta nan da muke yi, na rantse da Allah wanda ya busa numfashi, akwai ƙasashen da ƙasashen Larabawa ne ba mu isa ko baka isa ka je ka tara majalisa ka karantar ba, baka isa ba. Kuma baka isa ana wani abu wanda ya saba wa Allah ka fito kai wa'azi a speaker, baka isa ba. Ƙwarai da gaske. Kuma ƙasashen da suke cewa na musulmi ne, baka isa ba. Ai muna da freedom na addini ai. Yanzu ba ku jin abin da ya faru kwanan nan? Banda wannan mu'ajja wannan yaƙin da ke faruwa a yanzu.
Abin da ya faru na farfagandan da ake ta yadawa akan cewa wai a Najeriya ana Christian genocide, wanda a sanadiyya haka Trump ya dinga yin threat akan cewa zai kawo hari Najeriya, zai yi kaza, zai yi kaza. Wallahi ka daɗe ba kai ba. Akan addini, na rantse da Allah sai dai mu mutu. Kuma gaskiya ne ana Christian genocide a Najeriya? Ƙarya ne. Duk wanda ya ce ana Christian genocide a Najeriya, to in ma bai san abin da ke faruwa ba, ya gina akan farfaganda na ƙarya, ko kuma ya san abin da ke faruwa amma san rai ne. A Najeriya, ku gaya mun, suwa aka fi kashewa? Musulmi ne. Suwa aka kashewa? Musulmi ne. Yanzu Allah kaɗai ya san irin gawawwakin da aka zubar na masu sallah a jihar Maiduguri, Borno, a Yobe, a Bauchi, Gombe, Adamawa, a North East. Allah kaɗai ya sani ta hanyar Boko Haram. Allah kaɗai ya san irin jinin da ya zuba a sanadiyar Boko Haram a jihar Kano. Ai bama bamai sun ta tashi kuma a masallacin Juma'a. Ba zan taba manta wannan Juma'ar ba. Masallacin Juma'a aka zo aka tada bom a saman masallacin, sai ga mutane da bindiga. Mutane, bom ya tashi, waɗanda suka tarwatse tun tarwatse, naman mutane da kasuwa haka ake tsinta, ake tsinta, ake tsinta, ake tattarawa. Kuma ka fito za ka gudu, ga wasu a sama su harbe ka. Allah kaɗai irin jinin ya san jinin da ya zuba a jihar Zamfara, wanda yake kan zuba ma yanzu haka a Zamfara, a Birnin Kebbi, a Sokoto, a jihar Katsina. Wai amma duk da haka mutanen nan su ƙi Allah, su ƙi gaskiya, wai su fito suna cewa wai za su farwa musulmi. Allah ya tsine muku albarka in kun fasa far musu. Sa'an nan banda wannan, suka fito yanzu abin da suka dawo shine suna cewa wai suna so a expunging wai shari'a daga cikin kundin tsarin mulki na Najeriya. Wannan Congress na US, Allah ya tarwatsa shi. Wallahi al'azimi, in aka ce an cire shari'a gaba ɗaya daga jihohinmu na arewa, an daina musulunci, to wallahi sai dai jininmu ya ƙare. Gara ku ji wannan. Ai Allah ya saka wa wannan kwamiti na menene, Islamic menene, da alheri. Ai sun fito sun ba su ansa, ai sun ce ba za a yi ba. Wannan Supreme Council na shari'a, haka ne, sun fito sun ba da ansa kuma sun mai da martani, ba za a yi ba. Sallan da kake guda biyar shi ke tsole musu ido. Azumin nan da kake, ba gwamnatin da za ta tilasta ni yanzu ni idan na ce ba zan yi azumi ba, tsoron Allah na yasa nake yi. Haka zalika kai, babu wani wanda zai tilasta ka ya ce dole dole sai ka bada zakkar dukiyanka. Tsoron Allah zai sa ka fitar, kuma tsoron Allah nan shine zai tara mutane miliyoyi a masallatan Idi. Kaga babu masaka tsinke, idanuwanka bai gane maka ɗaya adadin mutanen da suka taru. Duk addinin Allah ake yi. To abin da ba su so kenan. To idan kuka lura da faɗan da ke faruwa yanzu, Iran tabbas azzaluman ƙasa ce. Eh, ƙwarai da gaske. Saboda yanzu ba fa ma goyon bayan faɗan da ake yi, ko yaya ne ba ma goyon bayan zidda jini, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tatamannu liqa al-adu. Haka mun karanta ai, ce kada ku riƙa fatan haɗuwa da abokan adawa, kar ku riƙa fata. Was'alullah al'afiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya. Amma idan babu makawa kun haɗu da su ne, fasbiru, sai ku yi haƙuri, ku doge, ku dage. Yanzu idan ka karanta tarihi, za ka ga cewa Iran akwai lokacin da take haɗa baki da America wajen yaƙan ƙasashe na musulmi a duniya. Kuma lokacin wannan Ayatullahi Khamenei ɗin ne, lokacin shi ne an zidda jini a Syria ba kaɗan ba, an zidda jini a Afghanistan, Kun san wannan. An zidda jini a Iraq, wanda Iraq sai da goyon bayan Iran ne Amerika ta iya kifar da gwamnatin Saddam Hussein har aka kashe shi. In ba ku manta ba, kamar lokacin azumi ne ko ranar sallah aka rataye shi. Aka rataye shi da taimakon Iran ne, haɗin bakin Iran. An yi wannan a Yaman. Kai, sai da suka haɗa baki har Saudiya aka far mata, Iran ɗin. Don haka ƙasa ce ta zalunci. Akwai zalunci mai ɗimbin yawa a gasar. To amma ku sani, shi yasa nake mamakin, ku yi haƙuri, maganganun nawa ina so ina saƙa su ne. Nake mamakin Kiristocin da suka dinga fitowa suna ta yaɗa farfaganda akan cewa musulmi suna yi musu kisan ƙare dangi, cewa Amerika ta kawo mai ɗauki. Kuna tunanin in Amerika ta kawo ɗauki Najeriya, kuna tunanin kuma za ku sha ne? Asali mai Amerika ke muwa? Ai kayan ku ne wanda suke arzikin da Allah ya muku ai. To bayan da aka yi haka, yau gashi America da ita ne kai ita ta kai farmakin ma da aka kashe ko da Ayatullahi Khamenei ya rasa ransa. Ya tabbata ya rasu a harin da aka kai. To mu dai addu'an da za mu yi shine ko Ubangiji ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Saboda wannan yaƙin in ba a yi hankali ba zai iya kaiwa zuwa ga yaƙin duniya gaba ɗaya. Kun san saboda mene? Saboda Iran zai yi wahala ta iya aika makaman yaƙi kai tsaye zuwa Amerika. Zai wahala saboda nisan. To amma babu ƙasashe, kusan ƙasashen da Amerika ba ta da sansani na sojoji a duniya kaɗan ne. Don haka in ta tashi kai farmaki, ina za ta kai farmaki? Ƙasashen Laraba wanda yake ƙasashen musulmi. Yanzu ba shi yasa a cikin wannan harin da ta kai, ba ta kai Qatar ba a sansanin soja na Amerika? Ba ta kai kamar Dubai ko? Akwai Dubai a ciki? Akwai kuma Bahrain. Har da Saudiya? Har da Saudiya a wannan Riyadh da Kuwait. To shi yasa na gaya muku America munafuka ce, munafukar ƙasa ce. Shi yasa za ta riƙa takalan su, ai ta san cewa waɗannan ƙasashen su ne Iran za ta riƙa targeting. To kai kuma su waɗannan ƙasashen kuna tunanin cewa za su kwance, za su ɗaura hannayensu ne a ƙirji su bari a yi ta musu ruwan bama-bamai cikin ƙasarsu? To shi yasa mu roƙi Ubangiji ta'ala ya zama da mu lafiya. Muna roƙon Allah ya kifar da gwamnatin Amerika. Allah ya nuna mata aya, ya Ubangiji Allah. Allah ya kifar da Isra'ila. Allah ya nuna musu aya, domin an yi al'umman da suka fi su ƙarfi a da, kuma Allah maɗaukin sarki ya nuna musu iyakansu ko. To Ubangiji ta'ala ya nuna aya akan Amerika da Isra'ila da duk makiya musulunci. Wannan addu'an da za mu yi ta yi kenan. Saboda in one way or the other, ɗazu na saurari maganin malamin Professor Muhammadu Thani Umar Musa Rijiyar, kusan akan ta na gina ma. Yake cewa yanzu za ku ƙasashe sun fara rufe sansanin sararin samaniyarsu. Ƙwarai da gaske za su rufe. Yanzu idan kana wani ƙasan waje aka rufe sararin samaniya, shi kenan zai zama ɗan gudun hijira a wannan ƙasar. Har Saudiya yanzu da ake tunanin za a fara tsare-tsare na aikin hajji, idan ya kai ga ta rufe sararin samaniya, saboda ai ba za ta zauna ta zara ido ai ta harbo mata missiles cikin ƙasar ba, ko da ya tunkari gwamnati na wannan ɗin sansanin sojoji na America da sauransu, ai zai taɓa wasu fararen hula, kuma zai lalata mata natural resources, kuma zai haifar da barna iri-iri. To don haka in ya kai ga ta rufe sararin samaniya, to aikin hajji da umra da kaza fa sai dai illa masha Allah.
Muna fahimta? To mu roƙi Ubangiji ta'ala ya zama da mu lafiya. Wannan shine waɗanda suke kiran yaƙi ne, gashi kuma sun fara gani.
Cika baki ne.
Lokaci ya ja, za mu dakata da karatu a nan insha Allah ta'ala. Da wanda muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.